A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Alhamdulillah, masha Allah. Allah ya tabbata mana da alkhairinsa. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV guri ne wanda muka saba yin bayani game da fa'idoji daban-daban, ɗauka daga kan ɓangaren abin da ya shafi tsirrai, ganyayyaki, itatuwa, saiwoyi da kauciccika da furanni. Haka ɓangaren ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani da ma sauka ta Alƙur'ani ga baki ɗaya, da kuma ɓangaren da ya shafi sunayen Allah, asma'illahil husna, duka mukan taɓo wasu fa'idoji da suke da alaƙa da waɗannan ɓangarori. Ɓangaren ilimi kuwa haka, ɓangaren ilimin da ya shafi ilimin kimiyya, wato ilimin hisabi, ilimin da yake bayani game da tafiyar rana da wata. Kamar yadda Allah ya ce ash-shamsu wal qamaru bi husban, da rana da wata suna tafiya ne akan lissafi. Sannan fannin da ya shafi har ila yau burujai, zodiac kenan, da ɓangaren da ya shafi mansions, munzuloli, da abin da ya shafi kaukabai, wato planet, duniyoyi da muke da su. Duka mukan taɓo wasu rukuni dai da yake da alaƙa da ilimin falaki, ilimin hisabi, ilimin da yake bayani game da tafiyar rana da wata da dai sauran wasu taurari gabaki ɗaya. Sannan har ila yau mukan taɓa ɓangaren ilimin tanjim, wanda ɗan juma ne da ɗan jummai tare suke tafiya da ilimin ma iya cewa hisabi ɗin. Shi ma wani ɓangare ne daga cikin ilimin hisabi, ilimin tanjim kenan, wanda yake bayani alaƙar burujai, ɗabi'un burujai, yanayi na halayyar isu kansu burujai ɗin nan da munzuloli da kaukabai ɗin nan da muka yi bayani a baya. Sannan mukan taɓo ɓangaren da ya shafi ramli da ilimin a fassara mafarki da dai wasu fannoni daban-daban waɗanda suke za su ƙarar da al'umma kuma suna da matuƙar tasiri da matuƙar amfani ga rayuwar ɗan adam. To alhamdulillah, masha Allah. Muna godiya sosai da masu ƙoƙarin yin subscribing, da masu liking, da masu comment da sharing, da masu tabbatar mana da cewar sun gwada sun sami natija game da wasu fa'idoji da muka yi bayani. Suna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, suna kuma godiya gare mu da irin taimaka musu da muka yi da waɗannan fa'idoji daban-daban. Domin kuma ci gaba da samun wasu fa'idojin, musamman ma ga waɗanda ba su danna subscribing ba, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida ko wani karatu, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar da muka saba yin bayani ta shafinmu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da Telegram. Masha Allah. Kasancewar muna ƙoƙarin bankwana da wannan shekara ta 2021 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, muna ƙoƙarin tunkarin shekara ta 2022. So kuma dama al'adar wannan shafi na YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, wannan channel yakan taɓo ɓangaren da ya shafi ilimin kimiyya, ilimin hisabi, tafiyar rana da wata da sauran taurari. So a kashi na farko za mu fara bayani game da ita a takaicen takaitawa ƙarewar shekara ta 2021 da wasu fa'idoji, wasu asrar da suke da alaƙa da ita kanta shekara ta 2022 da za mu shiga, daga ɗauka daga kan ɓangaren jalabi ne, dafa'i ne, samun nasara ne akan wasu al'amura na rayuwa. Duk dai za mu bayani da wasu sunayen Allah da suka dace da ita wannan shekarar in Allah ya so yarda. Amma daga farko, shekara 2021 wanda mukan ce miladiyar Haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Shekara ce wato da take ɗauke da kwana 365 da awa 6. Kamar yadda ainihin ita kanta duniyarmu take gewaye rana a tsawon shekara ɗaya, wato shekarar shamsiya, ita ma tana yin kwana 300 ne da 65 da awa 6, sannan rana take ainihin zagaye falakinta, ma'ana duniyarmu take kewaye rana, take ma ainihin rana ɗawafi kenan, sai a ce shekara guda kenan. To shekarar shamsiya ko kuma in ce shekarar miladiya ta yi daidai da shekarar rana, ma'ana yadda idan rana shekarar wato duniyarmu take gewaye rana, ana cewa shekarar rana, akan kuma a ƙaddara idan karatu an shiga cikin karatu, wannan duniyar tamu ce takan yi ma rana ɗawafi na tsawon shekara guda, ma'ana kwana 365 da awa 6, sai a ce shekarar shamsiya, ma'ana shekarar rana. Amma asali duniyar mu ce ke ma rana ɗawafi take zagaye ta, sai a ce shekara guda kenan in te wannan zagayen. To baya ga nan haka tafiyar lissafi na shekarar miladiya shi ma idan ka tara adadin kwanakin zai baka kwana 300 ne da 65 da awa 6. Shi ne sai daidai shekarar miladiya ta yi daidai da shekarar shamsiya, ma'ana shekarar rana. Kuma in muka duba a cikin Ƙur'ani, surati Yunus, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Huwallazi, Allah subhanahu wata'ala ce shine wannan Allah subhanahu wata'ala kenan, ja'ala shamsa diya'an, wanda ya sanya rana mai haske, hasken kuma mai ƙarfi, wal qamara nuran, sannan ya sanya wata mai haske, ma'ana yake samun hasken madadinsa daga diya'u, wato daga hasken rana, saboda ƙarfin hasken ranar shi ke haska wata, sai wata ya samu hasken shi. Sai Allah ya ce wa qaddarahu manazila, sai Allah ya kaddara ma da hudin nan lamirin rana da wata ne duk sun dunkule a guri, sai Allah ya ce ya kaddara musu manazila, masaukai, domin me? Li ta'lamu adada sinina wal hisab, dan mu san adadin kwanakin shekara da lissafi. Da wannan ne sai muka diba muka ga manazil ɗin nan, masaukai na rana da wata da Allah ya faɗi a cikin surati Yasin, Allah ya ce wal qamar qaddarnahu manazila hatta arakar urjunal qadim. To wannan manazil ɗin su 28 ne, wanda idan rana ta shiga cikin kowace munzula za ta yi kwana 13 a cikin munzular jabaha, sai ta yi kwana 14. Idan ka ɗauki 13 uku ka buga sau 28 adadin manazil ɗin, zai baka adadin kwanaki 20, kwanaki 364, ma'ana 13 times 28, 13 times 28, 13 sau 28 shine zai baka kwana 364. Sai a ƙara kwana ɗaya wanda a cikin munzular jabaha da rana take yi, sai ya baka kwana 365. Shine shekarar rana shamsiya, kuma wannan shi ake kira da shekarar miladiya, haihuwar Annabi alaihi salam. Duk inda aka samu kwana 365 to shekarar ta ƙare, sai dai idan shekarar da ake kira lifiya ce. Mutanen Rum suna amfani da kalandar Julian, wanda tun shekara 46 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam suke amfani da wannan kalandar. Amma su maimakon a ce February ya zama kwana 29 kamar yadda akan samu lifiya duk bayan shekara 3, a shekara ta huɗu sai February ya yi kwana 29 a maimakon kwana 28. To su duk bayan wato duk bayan shekara 4 sai su ainihin maimaita February 23 sau biyu, ma'ana February sai ya so kwana biyu yau, idan yau 23 ne ga watan February, sai gobe kuma a ƙara cewa 23 ga watan February, ma'ana 23 sai ta maimaitu sau biyu, a maimakon a ce February ƙarshen shi ya yi 29 a tsarin da ake tafiya mai lifiya kenan. Amma a ƙarni na 15, wato shekara ta 1582, A Paparoma na wannan zamanin, wato Paparoma Gregory na takwas, ya kawo daidaito. Da farko ya cire kwanaki 10 cuf daga 4 ga watan Oktoba na shekara 1582. Washe gari kawai sai ya zama 15 ga watan Oktoba. Wato a tarihi ba a sami kwana 5 da 6 da 7 da 8 da 9 da 10 da 11 da 12 da 13 da 14 ga watan Oktoba ba na shekarar 1482 miladiya. A tarihin wannan shekarar ba a samu ba, domin daga 4 ga watan Oktoba ana wayar gari kawai sai ya zama 15 ga ainihin watan Oktoba. Wannan gyaran da ainihi aka yi shine ya daidaita kalandar Julian da kwanakin shekarar Shamsiyya don a gujewa ainihin faruwar irin wannan rashin ainihin daidaito. Sai Paparoma Girgori, wato Girgori na takwas kenan, ya zartar da cewa za a ci gaba da ainihin ƙara kwana ɗaya bayan duk shekara 4, wato lifiya da ake kira, wanda a wannan shekarar idan February ya yi 28, a wannan shekarar zai 29 ne. Ma'ana February in ya yi kwana 28, idan wannan shekarar ta zo sai February ya yi kwana 29. Shekarar sai ta nuna maka za ta yi kwana 366 daidai ta ƙare, a maimakon al'ada da ta saba yin kwana 365 take ƙarewa. Kamar wannan shekarar da muke ciki ta 1000, ko in ce ta 2021 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, shekara ce a wacce ta yi kwana 365 da awa 6 ta ƙare, ko kuma in ce za ta ƙare. Shekara ce da za ta yi kwana 365 da awa 6 ainihin ta ƙare, kuma shekarar za ta ƙare ne da misalin, ko kuma in ce ranar Juma'a da daddare, misalin ƙarfe 11 da minti 59. Ƙarfe 11 da minti 59, kusan in ce ma har da saƙon 59, a daidai wannan lokacin shekaran ta ƙare. Kuma ita ce za ta kama, za ta nuna maka 31 ga watan Disamba, wata na 12, shekara ta 2021. 12 na harbawa, to mun shigo sabuwar shekara ta 2022. 12 daren 12 wannan rana ta Juma'a kenan a tsari na Musulunci, amma a tsari na tafiyar Bature an shigo sabuwar shekara, ma'ana Asabar kenan, kuma ana 1 ga watan Januwari, 12 dare ranar Juma'a da daddare kenan daidai. Saboda haka za mu ɗora a gaba a kashi na biyu game da wasu fa'idoji da munzuli da wasu sa'o'i da suka dace da ita kanta shigowar shekarar, da kuma wasu ayyuka da za a iya yi idan Allah ya so ya yarda. Sai a tarbe mu. Wannan takaitaccen bayani ne, bayanin yana da tsawo, amma za mu takaita a haka. Za mu riƙa tsakurowa a kan wannan YouTube channel, muna ci gaba da bayani domin dai ci gaba da samun waɗannan bayanai da wasu asrar da fa'idoji. Sai a yi ƙoƙari a danna subscribing in baka danna ba ko in baki danna ba. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wani bayani mai matuƙar amfani mai fa'ida, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi TV.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.